أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 361 a bitar hadisai da muke gabatarwa littafin Bulugul Maram na Ibn Hajarin al-Asqalani rahmatullahi alaihi. A yau za mu karanta hadisi na 209 zuwa hadisi na 212. Muna cikin Kitabul Jinayat, babi na biyu shine babu diyati insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ta'adin likita, yana ɗauke da bayani akan hukuncin ta'adi na likita. Ya ce wa an Ibn Umar, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara masa yarda da shi da mahaifinsa, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ƙala. Abdullahi bin Umar ya karɓo hadisin nan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, inna a'tan nasi alallahi thalathatun, mafi tsagerancin mutane ga Allah mutum uku ne. Kamar yadda ka sani, a nan duniya akwai tsageru, to haka nan wajen Allah ma akwai tsageru. Allah ka saba ma cikinsu. To daga cikin tsagerun ma waɗanda suka fi muni, Annabi ya ce mutum uku ne. Idan aka ce tsageranci, ana nufin aljabbaru alladhi jawaza al-hadd fil istikbari. Mai tsageranci shine mutumin da yake da tsaurin kai, wanda yake taka dokar Allah da gangan. Wannan shi ake ce ma a'tan nasi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da wannan kalma na al'utuwu, shine a'tan nasi alallahi thalathatun, mutane uku su ne mafi tsageranci a wajen Allah. Na ɗaya, man qatala fi haramillah, wanda ya kashe wani a cikin hurumin Allah. Mutumin da zai tafi Makka ya yi kisa, wannan tsagerancin nasa ya kai makura. Kamar kai ne ka zo gaban Allah ka ce barin saba maka, kai abin da za ka yi. Saboda haka kisa a hurumi, idan aka ce hurumin Allah, wurin da Allah da kansa ya haramta, wurin da Allah ya haramta da kansa shine Makka. Wannan ya zo a cikin Alkur'ani ba wuri ɗaya ba. Wannan shine mutum na farko. Mutum na biyu fa, au qatala gaira qatilihi, mutumin da zai kashe wani wanda bai kashe masa dan uwa ba. Haka kurum ka kashe musulmi. Ka san akwai wanda ya ɗauke shi sana'a a yau, akwai kuma mutumin da yake ganin ba komi ba ne don ya kashe ɗan adam. Ka yi kisan wanda ba shi da hakki ba ƙaramin aiki ba ne a wurin Allah. Allah ka tsare hannuwanmu.
Kisan wanda bai kashe maka dan uwa ba shine qatlu ghayra qatilihi. Ghayra qatilihi ba wanda ya kashe maka dan uwa ba. Wanda ya kashe ma dan uwa, babu shakka akwai dalilin da zai sa misali a ce kayi kisansa, amma mutumin da bai kashe maka wani ba, haka kurum ka kashe shi. To idan ana neman mutumin da ya fi tsaurin kai a wurin Allah, kai ne na biyu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku fa, au qatala li dhahlil jahiliyyati, ko kuwa mutum yayi kisa saboda ƙiyayyar jahiliyya. Idan aka ce li dhahli, ana nufin li hiqdil jahiliyya, li hiqdi wal adawa. Kasan ana samun kabilu waɗanda tuntuni suna da bakar gaba, za ka samu wannan da kabilar da wannan ba sa shiri. To sai aka waye gari kuma musulunci ya shige su, amma duk da haka sai suka ƙi barin wannan rashin hankali. To ka za ka samu mutane ne musulmai, amma saboda adawa ta ƙabilanci za ka samu wannan ya kashe wancan, kuma duk musulmai. Wannan shine mutum na uku, domin ya fifita ƙabilanci akan hukuncin Allah, babu ruwansa da shari'ar Allah. Allah ya kare mu. Duk sa'ilin da kace kai musulmi ne, to maganar al'ada fa ka jefar da ita. Babu batun al'ada sai abin da Allah ya ce, abin da Annabi Muhammad ya faɗa. Amma za ka samu har yanzu akwai musulmai, saboda tun daɗewa akwai ƙiyayya a tsakanin ƙabilunsu, za ka ga suna faɗa da juna, har ma za a samu musulmi ya kashe wannan musulmi kuma yana alfahari. Waɗannan su ne mutane uku waɗanda sun tabbata ta bakin manzon Allah. Wanda shi ne yake cewa akhrajahu Ibn Hibban fi hadisin. Ibn Hibban ya fitar da wannan hadisin Abdullahi bin Abbas ɗin nan, ya zo ya ce fi hadisin, wani hadisi ne, shi ne hadisi na 5996, yana al-Musnad hadisi na 279, asali hadisin mutawwalan. Hadisin yana da tsawo. Sai ya ce sahahahu, kuma ya inganta shi. Wato yana nufin al'imam Ibn Hibban ya ruwaito wannan hadisin, bayan ya ruwaito hadisin kuma ya ce hadisin ya inganta. Hadisin yana da tsawo, bari mu karanta daga farkonsa, za ka gane dalilin da ya sa Annabi ya faɗi wannan magana. Wannan hadisin na waye? Ibn Umar, Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi Muhammad, shi ya ba mu labarin wani abu da ya auku. Ya ce kanat Khuza'atu khulafa'i li Rasulillah. Wato akwai lokacin da aka yi alkawari na zaman lafiya a bayan an samu yaƙe-yaƙe a tsakanin Annabi da mutanen Makka. Masu an yaƙin Badar, Uhudu, Alhandak, to sun gaji, saboda haka suka ce a yi sulhu. Suka yi sulhu da Annabi Muhammad akan cewa za a samu zaman lafiya na shekara 10 babu yaƙi a tsakani. To dama yana daga cikin sharuɗan wannan sulhu ɗin, duk wata ƙabila tana da damar ta shiga gefen da ta ga ya dace mata tsakanin gefen Annabi Muhammad da kuma gefen Ƙuraishawa mutanen Makka. To sai zama akwai wasu ƙabilu guda biyu. Ita wannan ƙabila ana ce mata Khuza'a, sai ta ce ita tana gefen Annabi Muhammad. To sannan akwai Banu Bakar. Banu Bakar kuma sai ta ce ni ina gefen Ƙuraishawa min Bani Kinana, kulafa li Abi Sufyan. A lokacin Abu Sufyan shine shugaban Qurayshawa. To Abdullahi bin Umar ya ce wa kadan bainahum muwada'a, yani al-hudna ayyam al-jahiliyya, fa agarat Banu Bakarin ala Banu Khuza'a, ala Khuza'a fi tilka al-mudda. To tunda wannan kabila Khuza'a tana gefen Annabi Muhammad, Banu Bakar suna gefen Qurayshawa, kaga kenan su ma ba za a samu fada a tsakaninsu ba, ba za a yi fada ba tsawon shekara 10, kuma duk wanda ya takali wani to alkawari ya warware. Wannan shi ne. Abdullahi bin Umar ya ce fa agarat Banu Bakarin ala Khuza'a fi tilkal mudda. Wannan shekara 10 da aka ɗiba za a yi zaman lafiya, sai Banu Bakar suka yi atakin Banu Khuza'a. Gashi kuma kowannensu ya mara ma imma gefen Annabi ko kuma gefen Qurayshawa.
Waɗanda suka yi atakin ɗin su ne Banu Bakar, suka yi atakin Banu Khuza'a, wanda Khuza'a kuma su suke gefen Annabi Muhammad. Fa ba'asu ila Rasulillah yastamiduna, saboda haka sai suka turo ɗan saƙo daga Makka zuwa ga Annabi Muhammad a garin Madina, suna neman Annabi ya taimaka musu, saboda dama suna gefen Annabi, an yi sulhu. Batun da waɗancan sun warware, sun kashe musu mutane, suna neman Annabi ya ba su taimako. Wannan ya auku ne a watan Ramadan. Fasama, Annabi sai ya tashi da azumi kamar yadda ya saba da shi da sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada sahabbai aka doshi Makka. Sai da aka isa wani guri ana kiransa Qudaid, Qudaidu, qaribun min Makka. Summa aftara, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karya azumin. Kaga har ma an kusa Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karya azumin, ba wai rana ɗaya ba ne. Annabi ya tashi da azumi, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ranar Annabi sai ya karya azumi. Wa qala, sai Abdullah bin Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya karya azumin nashi sai ya ce liyasumin nasu fi safar wa yuftiru. Mutane suna iya yin azumi in sun yi tafiya, kuma suna iya karya azumin. Annabi ya faɗi wannan da kansa. Faman sama ajza'a anhu samu, wanda ya yi azuminsa to azuminsa ya wadatar. Wa man aftara, wanda ya karya azumin, wajaba alaihi alqada'u, to dole sai ya rama a bayan wata Ramadan. Annabi shi ya faɗi haka. Kaga ashe karya azumi ma yana iya zama sunnar Manzon Allah. Ka karya azumi, wani Annabi a gaban jama'a ya karya azumin dan ya nuna musu larura tana iya sa musulmi ya karya azumin Ramadan. Kuma sai Annabi ya faɗi wannan. Manzon Allah ya ce li yasumin nasu fi safar wa yuftiru, mutane suna iya azumi a cikin tafiya, suna iya karya azumin, suna iya ajiyewa. To wannan riwayar Abdullah bin Umar kenan wanda muka karanta. Amma akwai hadisin Abdullah bin Abbas shi kuma, domin waɗanda suka ba da labarin tafiyar manzon Allah daga Madina zuwa Makka da nufin yaƙi, tunda mutanen Makka sun warware alkawari. Kaga Khuza'a sun aiko ma Annabi suna buƙatar taimako, Annabi ya ce ku zo mu je mu taimaka musu. A riwayar Abdullah bin Abbas ya ce sama Rasulullah, Annabi ya ɗauki azumi min Madina, tun daga garin Madina, hatta ata Qudaidan, har sai da Annabi ya isa Qudaidu, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah bin Umar. To sai Annabi ya ce a kawo masa madara. Fa'utiya bi qadahin min labani, aka kawo ma Annabi madara a cikin wani babban kofi. Manzon Allah sai ya daga madaran a gaban jama'a, fa shariba, ya sha madaran. Fa aftira fihi wa ashabuhu. Kaga kenan Annabi ya karya azumin, kuma wasu sahabbai su ma suka yi koyi da manzon Allah suka karya wannan azumin. To shine sai Annabi ya ce ba lalle ba ne sai ka karya azuminka. Man sama ajza'a anhu samhu, wanda ya azumin, azumin shi ya isa masa. To shine falamma ata Qudaidan da abi sharabin fa shariba. Me yasa Annabi ya ce a kawo masa madara a gaban mutane? Liyaran nasu annahu muftirun, dan duk mutane su gani Annabi ya karya azumi. Ai ba a ɓoye ya ce a kawo madara sha ba, a gaban jama'a Annabi ya daga madara sha. Dama ai da Annabi muke koyi duk ibadar mu. Faman sha'a sama wa man sha'a aftara, wanda ya ga dama ya ci gaba da azuminsa, wanda ya ga dama ya karya azuminsa. Wannan riwaya ta Abdullah bin Abbas tana Sahihun Nasa'i, hadisi na 2287, har ma 2288 a jere al-Imam Nasa'i ya kawo su. Kaga riwayar Abdullah bin Abbas ita ma ta inganta. Kuma akwai labarin Abu Hurairah shi ma, don wannan tafiyar an yi da sahabbai da yawa, waɗanda aka yi tafiyar da su suke ba da labari. Abu Hurairah hadisinsa yana Musnadu Abi Hanifa, hadisin 322. Inna Rasulallahi kharaja min al-Madinati ila Makka. Annabi ya bar Madina ya doshi Makka lilailataini khalata min Ramadan, watan azumi ya tsaya da kwana biyu. Fasama hatta ata Qadidan, Annabi ya yi azumi har ya iso Qadid.
Fashakan nasu ilai. Kaji asali musabbabi wannan ya zo ta hadisin Abu Huraira. Me yasa annabi ya karya azumi? Gashi tun daga Madina annabi yana azumi, bai tashi karya ba sai da aka kusa shiga garin Makka. To hadisin Abu Huraira shi ya bayyana dalili. Abu Huraira ya ce shaka ilaihin nasu, mutane suka kawo damuwarsu ga manzon Allah, ya Rasulullah, akwai zafi, akwai wahala. To da manzon Allah ya ji haka sai ce ku kawo min madara, sai ya sha. Ashe kaga karyawar ba wai annabi ya yi saboda raɗin kansa ba ne, maslaha ce, saboda an sa mutanen da suke koka wahalar da suka sha saboda tafiyar da ake, kuma ka san tafiya ce cikin hamada, ga zafin rana. Shine ya ce thumma lam yazal muftiran. To tun daga ranar da annabi ya karya azumin bai sake ɗaukan azumin ba, sai zaman to ya aji azumi gaba ɗaya hatta da khala Makka, har annabi ya shiga garin Makka baya ma azumi, kuma a Ramadan ne. Allah ya samu gani. To wannan hadisin an Abu Huraira. Sannan akwai mutum na huɗu shine Anas bin Malik. Inna Rasulullahi safara lilatayn khalata min Ramadan. Shi ma Anas ya ce a ranar da annabi ya bar garin Madina azumi na da kwana 2, hatta idza ata qariban, sai da ya kusa da Makka, fashaka ilahin nas, sai mutane suka kawo kuka ga halin da ake ciki na damuwa. Fada abi ma'in, ya ce a kawo masa ruwa. A hadisin Anas, fa aftara, sai ya karya azuminsa. Fa aftara nasu ma'ahu, mutane suka karya azumin tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaya mafi inganci madara ce, amma duk wanda ya ga annabi ya daga kofi yana sha sai ya ɗauka ko ruwa ne. To a littafin Umdatul Qari a mujallar na 11 shafi na 45, al-Imam al-Aini yana sharhin Sahihul Bukhari ya ce dhikru ma yustafadu minhu. Meye wannan labarin yake karantar da mu? Labarin yana da tsawo, yana da darussa, amma dai mun datse saboda mu cimma ainihin manufan babin. Al-Imam al-Aini ya ce fihi bayanun sarihun, wannan abin da annabi yayi ya zo da bayani ƙarara, annahu sama fi safari, annabi yayi azumi a cikin tafiya. Kaga an samu hujja. Wa fihi raddun ala man lam yujawwiz as-sawma fi safari. Shine Imam al-Aini ya ce to duk malamin da zai ce kar kai azumi in kayi tafiya, kaga an samu raddi gare shi, saboda annabi yayi azumin a cikin tafiya. Sai ce wa fihi bayanu ibahatul iftar fi safar, sannan kuma wannan yake nuna babu laifi ka aje azumin in kayi tafiya. Wa fihi dalilu ala anna lis-sa'imi fi safari al-fitra ba'da mudhi ba'd an-nahar. Kuma hadisin sai yake karantar da mu ba wai sai da safe ne zaka karya azumin ba, ko da da yamma ne bayan la'asar kana cikin tafiya kana iya karya azumin. Kar a ce ai rana ta kusa faɗuwa don haka kar ka karya. A'a, ai annabi ya karya azumin bayan rana ta ba tsakiyar sama. Saboda haka wato a kowane lokaci mutum yana iya karya azuminsa in yayi tafiya. Wannan zaɓi ne, shi yasa annabi ya faɗi wannan yake cewa man sama ajza anhu wa man aftara wajaba alaihi alqada. Kana da damar ka yi azumi, kana da damar ka karya, sai dai duk wanda ya karya to zai biya wannan ranar. To a littafin Fathul Bari, Ibn Hajar da yake hadisin da muka karanta, hadisin Abdullahi bin Umar da yake hadisin da muka karanta, hadisin Abdullahi bin Umar da yake ba da labari, wanda riwayarsa Ibn Hajar yake sharhi a kanta a littafin Fathul Bari mujallar na 7 shafin 592, yana babu gazwatil fathi, babu gazwatil fathi. Don musulmi zai so ya san ya aka yi annabi ya samu nasarar Makka. Musulmi zai so ya san labarin me ya faru. Ai saboda mutanen Makka sun yaƙi manzon Allah, an yi yaƙin Badar, aka dawo Uhudu, aka yaƙin Alkhandaq. To kaga yaƙi akai akai. To garin yaya annabi ya samu nasarar Makka, wanda shi ake nufi da fathu Makka. Don haka yasa Imam Bukhari masa babi babu gaswatil fathi. Nasarar Makka kamar yaƙi ne, saboda annabi ya fito da nufin ya tafi yaƙi. Yana da kyau ka san meye sababi Shine sai Ibn Hajar ya ce kana sababu zalika, dalilin da ya kai ga aka yi yaƙi, ya kai ga annabi ya fito daga Madina da nufin ya yaƙi garin Makka, anna Quraishan naqadu al-ahd alladhi waqa'a bil Hudaybiyah. Ai annabi yayi alkawarin zaman lafiya da mutanen Makka, sulhu da ake kiransa sulhul Hudaybiyah. Wannan sulhu da aka yi da annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka, sai Qurayshawa suka warware sharaɗi daga cikin sharuɗan wannan sulhu. Fa balaga zalika annabiyya, labari ya iso ga annabi Muhammad yana garin Madina. Tunda labari ya iso, sai annabi ya ce to yanzu kam tunda sun warware alkawari, to za mu je mu yaƙe su. Wannan shine musabbabin gazu fathi Makka, gazwatul fathi. To akwai hadisin al-Miswar bin Makhrama, wanda sahabin manzon Allah ne, ya ce innahu kana fi sharti, daga cikin sharuɗan da aka yi a wannan sulhu tsakanin annabi da mutanen Makka, an aje yaƙi tsawon shekara 10. To sannan man ahabba an yadkhula fi aqdi rasulillah wa ahdihi, sai aka ce duk ƙabilu wanda ya ga dama ya mara ma gefen annabi Muhammad, wanda ya ga dama ya mara ma gefen Qurayshawa. To an yarda da wannan, saboda tunda an yi wannan yarjejeniya, man ahabba an yadkhula fi aqdi Quraish wa ahdihim falyadkhul. Fa dakhalat Banu Bakarin, sai Banu Bakar bin Abd Manat bin Kinana suka shiga gefen Qurayshawa. Wa dakhalat Khuza'a, su kuma Khuza'a fa sai suka shiga fi ahdi Rasulillah, gefen Annabi Muhammad. Kuma Khuza'a ɗin nan da musulmansu da kafiransu suka ce muna gefen manzon Allah. Kaga ba wasu musulunta ba ne, ba wasu musulunta ba ne. Kabilar Khuza'a suka ce akwai musulmai a cikinsu, akwai kafirai, suka ce mu dai gaba ɗaya muna gefen manzon Allah, su kuma Banu Bakar suna gefen Qurayshawa. Wannan yana tarihu Ibn Ishaq. Wa kana bayna Bani Bakr wa Khuza'a hurubun wa qatla fil jahiliyya. Yanda hadisin ya zo, kamar yadda Al-Miswar bin Makhrama yake cewa, kuma yana tarihu Ibn Ishaq, asali tun kafin zuwan annabi waɗannan ƙabilu guda biyu ɗin suna da yaƙi da juna, suna da irin daɗaɗɗen ƙiyayya ɗin nan, daɗaɗɗiyar ƙiyayya da gaba, Banu Bakar da kuma Banu da kuma Khuza'a. Ga yaƙe-yaƙe ana nan, sai aka kawo ga sulhul Hudaybiya. Wannan yarjejeniya da aka yi sai zama Banu Bakar suna tare da Qurayshawa, Khuza'a suna tare da manzon Allah, sai aka samu zaman lafiya. Kaga wannan sulhu ya taimaka an samu kwanciyar hankali. Fata shagalu an zalika lamma zahara al-islam, falamma kanat al-hudna, ana cikin wannan lokaci na alkawarin sulhu, don abin ya auku a hijira ta shida, shekara ta shida, an samu shekara 2 ana sulhu ɗin ba a yaƙi a tsakanin manzon Allah da mutanen Makka ba, sai gashi sun warware alkawari. Ya aka yi suka warware alkawari? Akwai mutumin da ake kiransa Naufal bin Mu'awiya Addili. Naufal bin Mu'awiya Addili yana gefen Banu Bakar. Ya tashi hatta bayyata Khuza'a alama illahum, ya kai musu hari, ya kai wa Khuza'a wanda yana gefen Banu Bakar. Shi wannan mutumi sai ya kai hari ma gefen Khuza'a a wani rafi da suke kiransa Alwatiru. To kaga ai an warware sulhu. Dama Khuza'a suna tare da manzon Allah, Banu Bakar suna tare da Qurayshawa. Aka samu wani daga cikin Banu Bakar, shine Nawfal bin Muawiya Addili, ya je kai yayi attacking waɗancan Khuza'a a wannan rafi. To har ma ya samu wani da ake kiransa Munabbihun. To nan dai mutanen Khuza'a su kuma suka farka, da yake abin ya auku a cikin dare, faktatalu, sai yaƙi ya dawo sabo fil kamar yadda aka saba tun a zamanin jahiliya. Suka dinga gwabza yaƙi ila an dakalul harama, har suka shigo haramin Makka.
Dama suna waje da harami. Kasan harami yana da iyakarsa, akwai inda aka ce nan shine iyaka na haramin Makka. To sai zama sun shigo cikin haramin, walam yatrukul qitala, ba su bar wannan yaƙin da suke ba, kabilu guda biyu din. Wa amaddat Quraish min Bani Bakar bisilahi, Quraishawa daga cikin garin Makka sai suka kai agaji makabilar da ta mara musu, Banu Bakar, wanda kuma su suka yi tsokana, suka kai musu agaji na makami, suka tura musu makamai mutanen Makka. Kaga sun taimaka ma Banu Bakar akan Khuza'a waɗanda suke tare da manzon Allah. Wa qatala ba'dhum ma'ahum laylan fi khufiya, har ma aka samu wasu daga cikin Qurayshawan a cikin dare suka fita suka kai ɗauki ma Banu Bakar akan Khuza'a ɗin nan. Kaga bayan sun taimaka da makami, sannan kuma sun ma shiga yaƙin su ya so, sun turo wasu a fakaice a cikin dare suka taimaka ma Banu Bakar akan su yi nasara akan Khuza'a. Falamma in qabatil harbu, a lokacin da wannan yamutsin ya lafa, to sai wani ana kiransa Amru bin Salimin al-Khuzai. Amru bin Salimin al-Khuzai sai ya fita, bai tsaya ko ina ba sai Madina. Me yasa? Ya zo ya kawo ƙara ga manzon Allah. Sulhu aka yi a shekara ta 6 cewar ba za a yi yaƙi ba a tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina da manzon Allah. To sannan kuma duk ƙabilar da ta mara, to ita ma ta shiga wannan sulhu. To kaga kenan Qurayshawa babu ko shakka sun warware alƙawari. Ai maimakon su shiga wannan faɗan, kamata ya a ce sun yi ƙoƙari su kwantar da hankalin waɗannan. Ce a ku kuwa kun manta ne akwai sulhu tsakaninmu da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na shekara 10? Ba su yi haka ba, sai ma suka ba da gudunmawar makamai, har ma aka samu sun tura dakarunsu a fakaice a cikin dare sun je suna yakan Khuza'a. Kaga babu shakka Qurayshawa sun warware sulhu da manzon Allah. Saboda kai sa shi wannan mutumi da ya tashi bai tsaya ko ina ba sai Madina. Shine Amr bin Salimin al-Khuzai. Yana zuwa ya tarar da manzon Allah yana zaune a masallaci. Da dama Larabawa tun a zamanin jahiliya Allah ya musu basira, su magana su ma suna tsara ta ne. Magana in za su yi sai su tsara ta saboda ta fi tasiri. Ya ce inna quraishan akhlaful maw'ida, akhlafu kal maw'ida wa naqadu misaqaqal mu'akkada, hum bayyatuna fil watiri hujjada wa qataluna ruk'an wa sujjada wa za'amu allastu ad'u ahada wa hum azallu wa aqallu adada. Abin da ya gaya manzon Allah ke, kaga maganar ma ya tsara ta. Da ya zo yake cewa inna quraishan akhlafu kal mau'ida, Qurayshawa sun saba alkawarin da kai da su. Abin da yake gaya manzon Allah a masallaci, wa naqadu misaqakal muakkada, sun warware alkawarin ka ɗin nan mai ƙarfi na cewar ba za a yi yaƙi ba tsawon shekara 10. Hun bayyatuna bil watiri hujjada. So saboda ya kare kansa sai ya ce ai ba mu muka tsokane su ba, Banu Bakar suka kai attack gare mu, attack ɗin da suka kai gare mu a cikin dare, bayyatuna ba ma da rana ba. Kaga kenan ba mu ne ma muka yi tsokana ba. Wa qataluna ruk'an wa sujjada, suka dinga kashe mu, wasu ma na sallah, mutane na sallah aka fada aka karkashe su saboda akwai musulmai a cikin su. Sai ya ce wa za'amu allastu ad'u ahadan, suna cewa ai ni ba zan iya kiran kowa ba, ba wanda zai iya taimakon mu. Sai ya ce mu kuma abin da ya sa na zo na gaya maka saboda sun warware alkawari, amma ba wai saboda sun fi ƙarfinmu ba ne. Wa hum azallu wa aqallu adada, sun fi ƙasƙanci kuma adadinsu bai kai namu ba. Amma saboda mu mutunta wannan alkawarin shi yasa na ga bai kamata mu ci gaba da yaƙi ba, bari zo in kawo maka mu ji me zaka ce. Ai yana faɗin maganar ko sai maganar ta yi tasiri ga zuciyar manzon Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce nusirta ya Amr ibn Salimin, ai ka ma riga ka samu taimako ya kai Amr, je ka kawai, Ka riga ka samu taimako, in ji manzon Allah. Saboda dama annabi yana jira kiris mutanen Makka Su warware alkawari, to manzon Allah zai kai musu attack. Saboda a ɗan wannan tsakanin Allah ya ƙara wa musulunci ƙarfi. Fakana dalika ma haja Fathu Makka. Shine Ibnu Hajar sai ya ce to kaga wannan shine abin da ya zaburar da yaƙin Makka a shekara ta 8 daga hijiran manzon Allah. Ya ce wa huwa isnadun hasan, kuma labarin yana da kyau, gaskiya ne, labarin yana da kyau. Don da Qurayshawa, to lokacin da shi wannan mutumin yake dawowa, kwatsam sai gashi ya haɗu da Abu Sufyan. Abu Sufyan ce ina ka to Madina ko lafiya? Ku ce lafiya lafiya, bai gaya makomi ba, amma sai ya gane hankali lalle ba shakka an shiga bala'i. Da ya faru mutanen Makka ga abin da suka yi, suka ce to Abu Sufyan maza ka je Madina ka jaddada alkawari da Muhammadu tun bai kawo mana attack ba. To kaji dalilin da yasa Abu Sufyan ya taho Madina, ya zo gidan yarsa, ya shiga ya samu taburman manzon Allah zai zauna ta nade. Ke kuma ya aka yaka? Ta ce to kai mushriki ne ko wannan taburma ta manzon Allah ne. Yayi ta ƙoƙari ya ga sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, ya za a yi a ba mu annabi baki kar ya kai hari maka ina. Shine Sayyidina Ali ke ce masa ka gani ka koma kawai, babu abin da zai hana manzon Allah ya kai hari garin Makka. To wannan lokaci shine annabi ya shirya zai kai hari. Wannan lokacin shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai kai hari. Dalilin kawo wannan hadisin kenan. Abdullahi bin Amrin, kamar hadisin da muka karanta, wannan labari na Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin yana cewa fa fataha Allahu Makka, annabi sai ya doshi Makka da nufin zai yaki. A lokacin da manzon Allah ya taho Makka, Allah ya ba shi nasara ba tare da an samu wani yamutsi ba, saboda dama ba su da shiri kuma ƙarfinsu ya ƙare. Manzon Allah ya taho Makka a cikin sauƙi, babu yaƙi ba faɗa. Falamma da kalaha asnada dhahrahu ila al-Ka'ba, sai manzon Allah ya jingina bayansa majikin Ka'aba lokacin da ya shiga garin Makka. Sai mutane sun taru, saboda ai duk mutane dole su taru, saboda a lokacin ba mai faɗa a ji a duniya sai manzon Allah. Duk wani babban mutum da yake garin Makka kuma al'amarinsa ya ƙare, sun san ba shi da wani tasiri. Saboda haka manzon Allah yana jingina a jikin Ka'aba, mutane sun haɗu da musulmai da kafirai. Sai annabi ya ce kuffu silaha, dukkanku kowa ya mai da makaminsa a cikin gida, illa Khuza'a an Bakarin, amma banda Khuza'a. Tunda Banu Bakar sun yi atakin ɗinsu, sun saba alkawari, kuma ga yarjejeniya da aka yi, duk wanda ya saba alkawari sai an hukunta shi. Manzon Allah ya ce to mun bashi daga nan zuwa la'asar. An ba ma Khuza'a su kadai damar daga nan zuwa la'asar su rama faɗin da aka yi. A nan fa inna laha an ta'assara min Bani Bakar, saboda ta'adi da suka yi, saboda an warware sulhu, alkawari aka yi a rubuce, kaga wanda duk ya saba alkawari dole a hore su. Saboda haka Banu Bakar da suka yi wannan ta'adi, an ba mu Banu Khuza'a damar su ɗauki fansa. To sai da aka yi sallar da aka yi la'asar, sai manzon Allah ya ce to yanzu kuma an dakatar da duk wani fada, an dakatar da duk wani fada. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sanar da haka, ja a rajulun, sai ga wani mutum ya taho a guje, ya Rasulallah, innahu qutila rajulun bil Muzdalifa. Ka ce a daina fada, to ga wani can an kashe shi a Muzdalifa. Muzdalifa tana cikin harami. Shine sai manzon Allah yayi huɗuba, sai ya ce inna hadal haram, kun ga wannan haramin na Makka haramun, haramun ne a zubar da jini a haramin Makka an amrillah, ba umarni na ba ne, umarnin Allah ne. Allah ya haramta a zubar da jini a garin Makka. Lam yahilla liman kana qabli, Allah bai taɓa halatta wani mutum ya ce a zubar da jini a garin Makka ba kafin ni. Kaga ni kaɗai ne na ba da damar waɗancan su ɗauki fansa, shi ma ga dalili.
Wala yahillu liman ba'di, sai manzon Allah ya ce kuma baya taba halatta ga wani ya zubar da jini a garin Makka a bayan na tafi. Dama bai taba halatta ga wani kafin ni ba. Sai ya ce wa innahu lam yahilla li illa sa'atan wahida, ni din ma Allah ya halatta min na awa ɗaya ne tak. Saboda ka tsakanin azhar da la'asar, ka gani, tsakanin azhar da la'asar, manzo Allah ya ce kuna da damar ku ɗauki fansa ana la'asar, manzo Allah ya ce ya isa. Shi ma sa'a guda Allah ya halatta masa. Sai manzo Allah ya ce wa innahu la yahillu li muslim, baya halatta ga musulmi an yushhira fihi silahan, ba ma yayi kisa ba, baya halatta ga musulmi ya zare makami, ya zare makamin ma a haramin Makka haramun ne. To sai annabi ya ce wala yuqtala khalahu wala yu'badu shajaruhu wala yunaffaru sayduhu. Ba a cire ciyawar da take garin Makka, ba a tumɓuke bishiyar da ta tsiro da kanta a garin Makka, sai dai in dasa ta aka yi. Idan dasa bishiyar aka yi wannan kuma don an sare babu laifi, amma in bishiya ta tsiro da kanta ba a sarewa. Wala yunfaru saiduhu, dabbar farauta in an ganta a cikin harami ba a koranta. Annabi ya dinga kirgawa, baffansa yana gurin Al-Abbas bin Abdul Muttalib, da baffansa ya ji ya ce ba a cire ciyawar Makka, sai ya ce wa annabi ya Rasulallah illal idkhira, sai dai fa ciyawar tsauri. Ciyawar tsauri ita ce ake kira lemon grass, lemon grass. To ita wannan Abbas ya ce fa innahu li buyutina wa quburina, muna amfani da wannan ciyawar ta wajen ginin gidajenmu, haka nan kuma ta wajen rufe kaburbura. Ashe kaga kenan dan za a binne mamaci sai a kawo ciyawa ko akwai kawo ice a saka, wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. A fili Abbas yake gaya wa manzon Allah, ya ce idan ka ce kar a cire kowace ciyawa, to babu shakka za mu samu matsala ta wajen ginin gidajenmu. Ta ina za mu samu abin da za mu kwaɓa ƙasa da sauransu mai gini? Ta ina za mu samu abin da za mu binne mamata da shi? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illal idkhira. Sai manzon Allah ya ce to banda illal idkhar, banda ciyawa ta tsauri. To nan da annabi ya faɗa shine sai ya ce wa inna a'tan nasi alallahi salasa, mafi tsagerancin mutane ga Allah mutum uku ne. Kaji ainihin farkon magana da aka kawo inda Ibn Hajar shi kuma ya datso sai kawo mana wannan, saboda ya nuna maka shi wancan mutumin da aka ce ya yi kisan wani a Muzdalifa, sai annabi yake nuna wa mutane kisa a cikin harami ba ƙaramin laifi ba ne. Kisa a cikin harami ba ƙaramin laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam hudubar da ya yi a Fathu Makka tana da tsayi, don a lokacin da manzon Allah ya faɗa yana cewa waɗanda suka fi tsageranci ga Allah mutane uku ne. Na farko, man qatala fi haramillah, wanda ya kisa a cikin haramin Allah, aw qatala ghayra qatilihi, ko kuma yayi kisan wani wanda bai yi kisan dan uwansa ba. Ka kashe wanda bai kashe maka dan uwa ba, haka kurun ka kashe shi, lalle ba ƙaramin laifi ba ne wajen Allah. Aw qatala li dakhlil jahiliyya, ko mutum yayi kisa saboda daɗaɗɗiyar ƙiyayya ta jahiliya. Ai abin da ya faru kenan tsakanin Banu Bakar da Khuza'a, daɗaɗɗiyar ƙiyayya da gaba ta sa an samu wani wanda ya kashe wani a cikin haramin Makka, dan an ce a Muzdalifa. Sai manzon Allah ya ce to wannan ba ƙaramin laifi ba ne. To ana nan da annabi ya faɗi wannan, sai wani mutum ya ce ya nabi Allah, inni waqa'tu ala jariyati bani fulan, na taɓa, wato ya ce ya taɓa tarawa da baiwar wasu, ya kira sunansu, ya taɓa tarawa da ita, wa inna hawala da tili, kuma ta haifa min ɗa. Fa'amur bi waladi falyuradda ilayya, ka yi umarni a dawo min da ɗana. Ai saboda sun ga babu wanda ya kai annabi ƙarfi, saboda haka yanzu annabi zai kwata maka hakkinka idan an cuce ka. To shi yana ganin kamar an cuce shi ne, domin a zamanin jahiliya idan mutum ya yi lalata da baiwa, idan ta haihu to sai a bashi ɗan. Sai manzon Allah ya ce masa laisa bi waladika, wannan ba ɗanka ba ne, kar ma ka nemi a dawo maka da shi.
Sai ya ce la yajuzu hadha fil islam, in ji Annabi Muhammad. Wannan abin da ka aikata yanzu a musulunci ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wani ya tara ya yi lalata da baiwar wani, a'a, babu shi. Wal mudda'a alaihi aula bil yamini illa an takuma bayyina. Alwaladu li sahibil firashi. Sai Annabi ya bayyana wannan doka. Yaro na waye? Yaro na mai shimfiɗa ne. Idan aka ce yaro na mai shimfiɗa ne, idan matar aure ta yi zina sai ta samu ciki, ɗan namijinta ne ba na wannan wato farkan nata ba, ɗan namijinta ne ba na farkanta ba. Manzon Allah ya ce shi wannan farkan wa bifil ahiril aflisu. Manzon Allah ya ce ai shi mazinaci abin da ake sawa a bakin shi dutse ne, ba da ake bashi ba. Kaga kenan idan aka samu wani farka ya lalata da matar wani, a to ai idan an samu hujja hukuncin kisa ne akan shi, za a jefe shi ne. To sai Annabi ya kawo kalmar al-aslibu. Wannan kalmar ka duba fa a garin Makka, amma ba santa ba, saboda ilimin manzon Allah ilimin Allah ne, ilimi ne daga Allah kai tsaye, ba wai maganar koyon larabci yayi a wurinsu ba. Yana faɗin kalmar sai wani ya ce ya nabi Allah, mal aslib, menene aslibu? Yana tambaya Annabi, ba mu san al aslibu ba. Sai Annabi ya ce alhajar, dutse kenan. Shi mazinaci ba abin da yake samu sai dutse, in ji Annabi. Faman ahara bi imra'atin, don haka in mutum yayi lalata da wata mace, la yamlikuha, matar da bai mallake ta ba, kamar misali yadda ya ce shi yayi lalata da wata baiwa, bai mallaki baiwar ba, sai yayi lalata da ita. Au bi imra'ati qaumin akharin, ko mutum yayi lalata da matar wasu mutane, matar aure, fa waladat, sai ta haifi yaro, falaisa bi waladihi. Ka duba yadda Annabi yake bayani daki daki. Manzon Allah ya ce ba dan farkan ba ne, ba dan shi ba ne. La yarithu, kuma ba zai yi gado ba, wala yurasu, kuma ba za a gaje shi ba. Daga lokacin manzon Allah ya tabbatar da cewa shi dan zina baya gadon ubansa, saboda shari'a bata yadda ta haɗa dangantaka a tsakaninsu ba. Kuma ko da uban zai ce shi ne ya haifi yaron zina, babu shakka an yadda zai iya riƙe yaron, amma riƙon da ya yi baya sa a kira yaron da sunan shi, saboda a shari'a ba ɗansa ba ne. Na'am, zai iya riƙe yaron, zai iya masa kyauta, ya masa komi, amma ba za a jingina yaron gare shi ba, na ɗaya. Na biyu kuma babu gado a tsakaninsu, saboda ka ɗan zina gadonsa yana tsakanin shi da mahaifiyarsa ce. Duk a ranar Annabi yake bayyana waɗannan hukunce-hukunce. Manzon Allah ya ce la yarithu wa la yurasu. To shine sai Annabi ya ce wal mu'minuna yadun ala man siwahum tatakafa'u dima'uhum yujiru alaihim awwaluhum wa yaruddu alaihim aqsahum. Wanda hadisin mun karanta shi a baya a littafin Bulughul Maram. Sai Annabi ya ce wala yuqtalu mu'minun bi kafirin, ba a kashe mumini idan ya kashe kafiri. Duk a ranar Annabi ya tabbatar da wannan hukunci. Wala zu ahadin fi ahdihi, ko kuwa a kashe wani kafiri alhali yana cikin alkawarin zaman lafiya da aka kulla da shi, shine ake cewa kisan kafirin amana haramun ne. To sai Annabi ya ce wala ya tawarasu ahlu millatayn, idan addini ya raba tsakani babu gado. Kaga ko da dai akwai fahimtar cewa kana iya auren nasara ko ka auri bayahudiya, musulunci ya halatta, wanda ya zo a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, amma kuma babu gado a tsakani. Saboda ka in mutum yana aure da kitabiyya sai ta rasu, babu gado, ko kuma shi ya rasu ba za ta gaje shi ba, domin wannan hukunci na manzon Allah, la yatawarathu ahlu millatayn wala tunkahu almar'atu ala ammatiha. A ranar Annabi ya ce kada a auri mace a haɗa ta da gwaggwanta. Kaga halal ne in ka auri mace, idan kun rabu kana iya auren ƙanwar baban matan, amma bayan kun rabu sai Annabi ya ce to ka haɗa su haramun ne. Ba zai yiwu kana auren mace sannan ka auro ƙanwar babanta ba. Manzon Allah ya ce wala ala khalatiha, ko kuma ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta, ita ce alkhala. Amma idan auren ya mutu fa kana iyawa ka auri mace, auren ya mutu ko ita matar ta rasu, kana da damar ka auri kanwar mahaifiyarta, ba fa mahaifiyarta ba, ita mahaifiyarta haramun ne aure a tsakanin ku har abada, amma kanwar mahaifiyar da yar mahaifiyar zaka iya auren su.
Sai annabi ya ce wala tusafiru salasan min ghairi zi mahramin, kada mace ta yi tafiyar da ta kai kwana 3 babu maharami. Wala tusallu ba'da al-fajr, annabi ya ce kar ku yi sallah a bayan alfijir ya keto hatta tatlu ash-shamsu, sai fa idan rana ta bullo, wato in ba sallar asubahi ba ne. Manzon Allah ya ce wala tusallu ba'da al-asr hatta taghruba ash-shamsu, kada ku yi sallah idan aka ce rana ta buya ba'da al-asr, na'am, daga la'asar, kar ku yi wata nafila har sai rana ta buya. Kaga duka a ranar annabi yake tabbatar da waɗannan hukunce-hukunce. Hadisin yana sahihul mawarid, domin kamar yadda muka karanta a nan yana cewa hadisin Ibn Hibban ya ruwaito shi, sahahahu, kuma ya inganta shi. Babu shakka hadisin ingantacce ne. Yana sahihul mawarid hadisi na 1419, yana al-musnadul imami Ahmad hadisin 6757, ya zo ta riwayar Abdullahi bin Amrin. Kaga wannan hadisin Abdullahi bin Umar ne, to kuma akwai riwayar Abdullahi bin Amrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma ya ce inna a'atan nasi alallahi azza wa jalla. Annabi bai ce salasan ba, shine bambanci. Waɗanda suka fi tsageranci ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ce man qatala fi haramillah, duk wanda ya kashe musulmi a cikin harami. Na biyu, aw qatala ghayra qatilihi, ko ya kashe wani wanda bai masa kisan dan uwa ba. Sai ya ce na uku, aw qatala bi dukhulil jahiliya, ko mutum yayi kisa saboda kiyayya ta zamanin jahiliya. To mu ci gaba da karatu. Sai ya ce wa asluhu, amma asalin wannan bayanin fil Bukhari, ya ta wata riwayar al-Imam al-Bukhari min hadisi Ibn Abbas, ya zo ta hadisin Abdullahi bin Abbas. Ka san hadisin da muka karanta hadisin Abdullahi bin Umar ne, yalla dai na bayyana riwayoyi da aka samu na hadisin. A ƙarshe akwai riwayar Abdullahi bin Amrin. To amma sai ya ce domin hadisin da ya karantar da mu hadisin Ibn Hibban, ka san a ƙa'ida ta ilimin hadisi idan aka ce akwai riwayar al-Imam Bukhari akan magana, to ai ba za ka kawo ta riwaya ka bata al-Imam Bukhari ba. Shine da ya kawo wannan. To amma akwai riwayar al-Imam Bukhari wanda ta fi wannan inganci, ta fi wannan inganci, sai dai ba ta zo da bayanin da shi yake so ya faɗa mana ba, shi yasa bai kawo ta ba. Sai kawo hadisin Abdullahi bin Umar wanda shi ma ingantacce ne, tunda ya inganta kaga kenan ana iya karanta shi. To don kar ka ɗauka bai san da wancan riwayar ba, sai ya ce asalin hadisin yana Sahih Bukhari, sai dai ba ta hadisin Abdullahi bin Umar ba, min hadisi Ibn Abbas. Shi wannan ya zo ne ta hadisin Abdullahi bin Abbas. Wani hadisin zaka gan shi a babu man talaba dami imri'in bi ghairi haqqin, babi guda al-Imam Bukhari yayi, sunan babin mutumin da yayi ƙoƙarin ya zubar da jinin musulmi babu haƙƙi, babin kenan. Don da yawa sun ɗauka zubar da jinin musulmi wani abu ne mara kima, babu laifi. Allah ya tsare mu. Wallahi haɗarinsa, bala'in da yake cikinsa, girmansa, babu wanda ya san shi sai Allah. Saboda haka musulmi ya yi ƙoƙari ya ga ya bar duniya babu jinin ɗan adam a tare da shi. To idan ka bar duniya babu jinin ɗan adam a tare da kai, wallahi duk abin da ka yi ma Allah in ba shirka ba ne, ana fatan Allah zai cece ka a kiyama. Amma ka mutu da jinin mutum, subhanallah, bala'in ya kai. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi musamman a kai. Kuma in ka duba me yasa hudubar manzon Allah ta farko kenan, annabi yana shiga Makka lokacin da aka yi fathu Makka, hudubarsa kaga jawabin annabi ya kawo hukunci mai yawa, amma maganarsa ta farko akan mutane uku da suka fi wa Allah tsageranci, saboda ya nuna mana mai girman jinin musulmi. Ka kiyaye zubar da jinin ɗan adam, Allah ka samu iya kiyayewa. To wannan hadisin da ya ce na Abdullahi bin Abbas, hadisin Abdullahi bin Abbas a Sahihul Bukhari shine hadisin 6882, yadda Abdullahi bin Abbas ya kawo hadisin.
Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, abgadun nasi ila Allah salasatun, mutanen da Allah ya tsana mutum uku ne. Idan aka ce Allah ya tsane ka, kaga mutum ya taɓe. Allah ya tsane ka, Allah yana ƙinka, baya son ka, wannan kaga rahamar Allah ga mutum sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala in ya hukunta mutum zai iya samu a gaba. Waɗanda Allah ya fi ƙinsu mutane uku ne. Riwaya ta biyu fa, inna ajra'an nasi ala Allah, ajra'an nasi, waɗanda suka fi ƙarfin hali ga Allah. Wato za ka yi ƙarfin hali, ka nuna ƙarfin hali na rashin kunya. Kana iya wa mutum rashin kunya, ka yi wa shugabanni ko ka yi wa wani babban mutum rashin kunya, to wannan shi ake cewa ajra'un nasi. To wanda ya fi rashin kunya ga Allah mutum uku ne, in ji manzon Allah. So duk kalmomin da annabi yake kawowa babu wata kalma mai sauƙi game da zubar da jinin musulmi babu haƙƙi. Sai manzon Allah ya ce na ɗaya, mulhidun fil harami, wanda ya yi zalunci a cikin harami. To idan aka ce zalunci, kaga zalunci ya ƙunshi abubuwa da yawa. Shi yasa hadisin Abdullahi bin Abbas bai dace da babin nan ba. Ana magana ne akan kisa a cikin harami. Kalmar kisa a cikin harami ta zo ne a hadisin Abdullahi bin Umar da kuma hadisin Abdullahi bin Amr. Amma hadisin Abdullahi bin Abbas ko da dai ya fi inganci, abin da manzon Allah ya faɗa, mulhidun fil harami, wanda ya yi barna, ya yi zalunci a cikin harami. Saboda haka yasa shi hadisi Abdullahi bin Abbas yana nuna cewar da za ka tashi ka je Makka da nufin kai sata, ko da nufin ka yi zina, ko da nufin ka zagi wani, ko ka aikata wani haram, to babu shakka duk ka shiga cikin waɗannan mutane guda uku din, saboda dukkansu ana kiransa al-ilhadu, al-ilhad, wanda akwai ayar alkur'ani akai. Wa mubtagin fil islam sunnatal jahiliya, sai mutumin da yake ƙoƙarin ya shigar da al'adar jahiliya a cikin musulmai, wato al'adan kafirai, wanda ke ƙoƙarin sai ya raya al'adan kafirai a cikin musulmai. Kai za ka ga mutane yanzu ƙoƙari suke, ɗaya to yanzu kafirai suna kitso, ya za a yi a samu wani tsageranci a nan ya buɗe salon ya dinga ma yaran musulmai kitso, ya shigo da muguwar al'ada a cikin musulmai. Wannan al'adar, idan mutum ya shigo da muguwar al'ada a cikin musulmai, manzon Allah ya ce to yana daga cikin mutanen da Allah ya fi tsanansu. Jama'a tarbiyyarsu ta yi kyau, mutane na zama suna riko da sunnar Manzon Allah, tarbiyyar iyalansu, yaransu, alhamdulillah, sai zama kai tunaninka ya za a yi ka shigar da wata muguwar al'ada cikin waɗannan mutane. Kuma za ka gani yanzu shine wayewa, shine wayewa. Saboda haka za a yi gidan rawa, a buɗe gidan sinima, saboda a yi ne don a gurɓata tarbiyyar wanda asalinta ta dace da sunnar Manzon Allah. Allah ka tsare mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa muttalibu dami imri'in bi ghairi haqqin li yuhriqa dama, da wanda zai ta neman wani yana farautansa, ya za a yi ya kashe shi, yana ta farautan musulmi, ya za a yi ya kashe shi. Manzon Allah ya ce to waɗannan su ne Allah ya fi tsanansu a duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ka kare mu daga shiga cikinsu, kuma Allah ka tsare mana zuriya gaba ɗaya, ka shirya al'ummar mu daga dukkan wani hali wanda ya saba mu sunnar Manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, za mu je hadisi na gaba. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-Asi, kuma an karɓo hadisin daga Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda gare shi da mahaifinsa, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, inna ala kusani, inna diyatal khata'i wa shibhil amdi, diyar kuskure na kisa mai kaman ganganci. A nan wawun da ya zo ɗin nan ba shi da kyau. Asali inna diyatal khata'i shibhil amdi, babu wa, domin wawun yana nuna diyar kisa iri biyu, da kisan kuskure da kisa mai kamar da gangan. Alhali kuma ba haka annabi yake nufi ba. Annabi yana bayani ne a game da diya na kisa kuskure mai kamar ganganci. Alkhata'u shibhil amdi, kisa na kuskure mai kamar ganganci. Saboda haka wawun ɗin nan ba daidai ba ne, domin in ka sa wawun zai nuna diyar nau'in kisa guda biyu ne, kuma ba haka ba ne. Shine sai annabi ya bayyana wani irin kisa ne ake cewa yana kama da ganganci. Ma kana bisauti, shine kisa da aka yi da dorina, wal asa, da kisa da aka yi da sanda. An ɗauki dorina ana dukan yaro sai ya mutu, kaga ya tarar da ajali. Asali an sani da wuya dorina kai kisa, musamman dai irin bugun da shi yake ma yaron, ba wani bugu ne da yake nuna akwai nufin ya kashe shi ba. Hakanan sanda, bugun sanda asali baya kisa in ba dai an yi nufin kisa da shi ba. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewar kisa na kuskure mai kamar ganganci, ga bayaninsa. Mun riga mun yi bayanin wannan a baya, amma kamar ya kawo hadisin ya ƙara bayyana shi. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mi'atun minal ibli, raƙumi 100 ne, raƙumi 100. Waɗannan raƙumai guda 100, arba'una fi butuniha auladuha, raƙumai 40 ya zama masu ciki, akwai yara a cikinsu. Raƙumai guda 40 masu ciki. Idan mun karanta shi a baya babu ko shakka na annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka dubi hadisi na sama, yana cewa addiyatu salasuna hikka wa salasuna jaza'a wa arba'una khalifa fi butuniha auladuha. Shine karatunmu na ƙarshe. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya yi kisa, kisar ganganci ko kisa mai kamar ganganci, diya su iri ɗaya ce. Kisan ganganci da kisa mai kamar ganganci diyansu raƙumi 100, amma guda 30 masu shekara 3 da haihuwa, guda 30 masu shekara 4 da haihuwa, guda 40 masu ciki. Wannan shine diyyar kisan ganganci ko kuma kisa mai kamar ganganci. Abin da ya bambanta kisan ganganci da kisa mai kamar ganganci, idan mutum ya kisa da gangan, hukuncin kisa ne a kan shi, sai dai idan an ce mun yadda ka ba da diyya, to sai a ba da diyya. Amma idan mutum ya kisa mai kamar ganganci, ba za a kashe shi ba, sai dai diyyarsa tana daidai da diyyar kisan ganganci. Kaga kenan diyyarsa ta bambanta, ta fi diyyar kisan kuskure, don ba kisan kuskure ne nashi ba, an ce kuskure mai kamar ganganci, shine al-khata'u shibhil amdi.
Yace a diyatal khata'i shibhil amdi. Akhrajahu Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. In ka duba Sunan Abi Dawud, yana babun fi diyatil khata'i shibhil amdi, shibhil amdi, kisa mai kamar ganganci. Yanda ma yayi babin kenan, diyatul khata'i shibhil amdi, kaga babu wawun. Haka nan hadisin ya ce wan Nasa'i, al-Imam Nasa'i ya kawo shi yana dhikrul ikhtilafi Khalidin al-Hazza, da kuma Ibnu Majah ya ce wa Ibnu Majah. Haka nan Ibnu Majah ya rawaito hadisin, yana babu diyati shibhil amdi mugallaba. Idan mutum ya yi kisa mai kamar ganganci, to diyarsa ana tsanantawa, diyar tana fin diyar kisan kuskure. Wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta hadisin, yana babu diyati shibhil amdi, hadisi na 1526. Hadisin nan babu shakka ya inganta, yana Irwa'ul Ghalil, hadisin 2197. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibn Abbasin, kuma an karɓo hadisi daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yardarsa da shi da mahaifinsa. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ƙala, ya karɓo daga annabi, annabi ya ce hazihi wa hazihi sawa'un. Manzo Allah ya ce da wannan da wannan ɗaya ne, wato da wannan da wannan, kaga annabi yana nuna musu da hannu kenan. Shine sai ya'ani yana nufin alkhinsar wal ibhama, da ƙaramar yatsa da babbar yatsa. Manzo Allah yana nufin da ƙaramar yatsa da babbar yatsa diya ɗaya ce. Saboda haka idan mutum ya yanke yatsar wani, ƙaramar yatsa da wanda ya yanke babbar yatsa, diyarsa guda ɗaya ce. Rawahul Bukhari, hadisin al-Imam Bukhari ya rawaito, yana babu diyatil asabi'i, babi da ya ware musamman saboda bayani akan diyar yatsu, saboda kowace yatsa ta ɗan adam akwai diyarta idan ka cire yatsar wani. Hadisi na 6895. Ya ce wali Abi Dawud, kuma a riwayar al-Imam Abu Dawud da kuma at-Tirmizi, ya ce wali Abi Dawud wa Tirmizi, hadisin yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi diyatil asabi'i. Annabi ya ce diyatul asabi'i sawa'un, diyar yatsu iri ɗaya ne, wato duka yatsu diyarsu ɗaya ne. Kar ka ɗauka akwai ƙaramar yatsa, akwai babbar yatsa, akwai doguwa, akwai gajera, a'a, yatsu gaba ɗaya diyarsu iri ɗaya ce, in ji manzon Allah. Da sai annabi ya ce wal asnanu sawa'un, su ma haƙora na baki diyarsu iri ɗaya ce. To sai annabi ya ƙara bayani, ya ce as-saniyatu, haƙorin gaba, wadirsu, da kuma haƙorin baya, wanda shine turmi. Manzon Allah ya ce sawa'un, duk ɗaya ne. Idan ka karya haƙorin gaba na wani mutum ko ka karya haƙorin baya, diya dai duk iri ɗaya ce. Ya ce wal Ibn Hibban, wannan riwayar al-Imam, wannan riwayar da ya kawo tana Sunan Abi Dawud ne. Hazihi wa hadhihi sawa'un, yani al-khinsar wal ibham. Ya zo da lafazin fi diyatil asabi'i al-yadaini war rijlaini, annabi sai ya hada su. Wannan shine lafazin da ya taho, diyar yatsu. Sai annabi ya ce da yatsun hannu da yatsun kafa sawa'un, duka iri ɗaya ne. To a wannan riwayar sai manzon Allah ya bayyana diyar kowace yatsa, ashrun min al-ibli li kulli usbu'in, raƙumi 10 ne in ka cire yatsar wani, yatsa guda in ka cire na wani zaka ba da raƙumi guda 10. Ku duba darajar ɗan adam a sunnar Manzon Allah. Ka cire yatsar mutum guda, to zaka ba da raƙumi guda 10. Kuma kowace yatsa, manzon Allah ya ce al-asabi'ul yadaini war rijlaini sawa'un, da yatsun hannu da yatsun kafa duk hukuncin ɗaya ne. Sai ce wali Ibn Hibban, a riwaya ta al-Imam Ibn Hibban kuma fa shine sai ya kawo ya ce diyatu asabi'il yadaini war rijlaini sawa'un, diyar yatsu na hannuwa da yatsu na ƙafafu sawa'un, madaidaita ne, wato diyar Duk iri ɗaya ce. Asharatun min al-ibli, raƙumai guda 10, li kulli isba'in, kowane yatsa. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 391. To wannan babu shakka hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai mu je hadisi na gaba. Wa an Amr bin Shu'aib, an karbo hadisi daga Amr bin Shu'aib, an abihi, ya karbo daga babansa, an jaddihi, ya karbo daga kakansa. Kakansu shine Abdullah bin Amr bin al-As. Mun sha magana game da wannan riwaya ta Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Duk inda kaga wannan hadisi yana nuna hadisin Abdullah bin Amr. Yace rafa'ahu radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yardarsa gare su. Wato da shi Abdullah bin Amr da ɗansa da jikansa duk Allah ya ƙara musu yarda, saboda ba shakka dukkan su malamai ne. Rafa'ahu, wato ya ɗaga hadisin, ya dangana shi ga manzon Allah. Ƙala, annabi ya ce, man tatabbaba, wanda ya nuna iya likitanci, shine tatabbaba, wanda ya nuna iya likitanci, ba ba likita ba ne. Walam yakun bitibbi ma'rufan, walam yakun bitibbi ma'rufan. Manzon Allah ya ce kuma ba a san shi ba a harka da likitanci. Fa asaba nafsan, sai ya samu rai, wato ya sa a dalilin sa aka yi asarar rai. Fama dunaha, koko aka samu ta'adin da ya kasa kisa, ta'adi da ya kasa kisa, mutumin bai mutu ba amma ya rasa wata gaba na jikinsa, kaga wannan ya gaza kisa, dunan nafsi. Fa asaba nafsan fama dunaha, fama dunaha. Idan mutum ya nuna ya iya likitanci alhali ba a san shi a harkar likitanci ba, aikinsa ya zama sanadin rasa rai ko kuma abin da ya gaza rai, abin da ya gaza rai wato shine kamar an samu ta'adin wani sashi na jikin ɗan adam. Sai manzo Allah ya ce fa huwa daminun, to zai lamunta. Manzo Allah ya ce fa huwa daminun, shi mai lamuntar wannan ta'adi da ya aikata ne. Ashe kaga hatta gefen likitanci annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Akhrajahu Daraqutni, wannan hadisi al-Imam Daraqutni ya fitar da shi, yana Kitabul Hudud wad Diyat wa ghairihi. Sahahahu wa sahahahu al-Hakim, ya ce kuma al-Imam al-Hakim ya inganta wannan hadisin. Wa huwa inda Abi Dawud, hadisin a yanda ya taho a riwayar al-Imam Abu Dawud wan Nasa'i da kuma al-Imam Nasa'i wa gairihima, da waninsu, da ya ce waninsu yana nufin Ibn Majah, domin hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi man tatabbaba bi ghairi ilmin fa'anata. A Sunan Nasa'i fa yana kitab fi sifati shibhil amdi. A Sunan Ibn Majah fa yana babu man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun. Nasa'i, Sunan Ibn Majah, illa anna man arsalahu. To sai dai hadisin riwayar da malamin ya ce mursal ce, riwayar da malami ya ce mursala ce, aqwa mimman wasalahu. Wannan riwayar ta fi ƙarfi akan riwayar mutumin da ya sadar da hadisin ga manzon Allah. Wato abin da yake nufi, hadisin nan ya taho da riwaya kashi biyu. Na ɗaya ya zo ta maganar Abdullahi bin Amrin. Maganar Abdullahi bin Amrin, kaga maganar Abdullahi bin Amrin ai ba annabi ba ne, sahabi ne. Maganar Abdullahi bin Amrin kaga mursala ce, ba a danganta ta ga manzon Allah ba. To idan kuwa aka ce annabi ya ce, to nan kaga ya sadar da isnadin, ya zama hadisi almarfu. Shi yasa ya ce rafa'ahu. Idan aka danganta hadisi ga annabi, wannan hadisi shi ake kira almarfu. To shine sai Ibnu Hajar ya ce riwayar da aka ce magana ta tsaya ga Abdullahi bin Amrin ta fi inganci, ta fi ƙarfi akan riwayar da aka dangana ta ga manzon Allah. Babu shakka hadisin hasanul ligairihi, zaka gan shi a Sahihu Abi Dawud, Hadisi na 4586, Sahihu Ibn Majah hadisi na 2808, yana as-Silsilatu Sahiha hadisin 635. Wannan hadisin duk malaman sunna sun yarda da shi, babu shakka. Zaka ga sharhi daban-daban da malamai suka yi ma wannan hadisi. Na ɗaya, al-Imam al-Khattabi, da yake al-Imam al-Khattabi shine malamin farko da ya yi sharhi masunan Abi Dawud wanda duniya ta karɓa, shi ake kira Ma'alimu Sunan. Saboda haka yasa sharhinsa yana da muhimmanci. Hatta masana hadisi, komai girman ilimin malami, idan zai yi magana sai ya waiwayi fahimtar al-Imam al-Khattabi, saboda yana daga cikin malaman farko. Allah ya masa rahama. Juz'i na farko, shafi na 34, Ma'alimu Sunan, ya ce la a'lamu khilafan, in ji al-Imam al-Khattabi, ban san wani saɓani da aka samu ba, wato babu saɓani akan me? Annal mu'alija, idan mai yin jinya, likita kenan, idan kana jinyar mara lafiya, iza ta'adda, idan yayi ta'adi, idan likita yayi ta'adi, fatalifal maridu, mara lafiya ya rasa wani abu, ko dai wata gabarsa ko kuma ransa, kana daminan, babu shakka za a lamunce shi. Wannan kaf malaman suna sun yarda da shi. Muddin likita ya yi kuskure, ya yi ta'adi kai, idan aka samu likita ya yi ta'adi, to babu shakka sai ya lamunce wannan ta'adin. Wal muta'addi ilman wal muta'ati ilman aw amalan la ya'rifuhu muta'addin. Duk wanda zai yi korafin wani ilimi alhali bayi da shi, to idan yayi ta'adi ba a rangwama masa, dole sai ya lamunta. Fa idza tawallada min fi'lihi talafu damina diyya. Saboda haka yasa idan ma akwai abin da za ka yi karambani, to banda harkar likitanci, domin idan ka yi karambani a harkar likitanci, shari'a ba ruwanta, dole sai ka lamunci barnar da ka yi. Don haka yana da haɗari. Wasa qata anhu alqawadu, amma duk da haka ba za a ce za a kashe mutum ba. Misali, idan likita ya yi kisa, sai a ce za a kashe likita. A'a, ba a kashe likita. Me yasa? Li'annahu la yastabiddu bizalika biduni idhnil maridi. Yana da wahala a samu likita ya taba jikin mara lafiya babu izininsa. Za ka samu akwai izinin mai mara lafiya. To idan ku aka samu izinin mara lafiya, malamai suna cewa jinayatul mutatabbibi fi qawli ammatil fuqaha ala aqilatihi, ana ɗaukansa a matsayin kisan kuskure, tunda akwai izininka, tunda akwai izinin wanda ya majinyaci. To duk wani ta'adi da likita ya aikata ba a ɗaukansa a matsayin kisan ganganci, domin idan ka ji an ce an kashe wani saboda ya yi kisa, wannan kisan na ganganci ne. Amma idan kisan kuskure ne, ba a kashe mutum saboda ya yi, sai dai diya. Diyar ma za ta zama kan dangin likitan ne, ba shi kansa ba. Danginsa su za su ba da diya saboda mai kisan kuskure ne. Wannan ita dubi Bidayatul Mujtahid a mujallar na biyu, shafin 348, yana cewa la khilafa, babu saɓanin fahimta, annahu idza lam yakun min ahli tibbi annahu yabman li'annahu muta'addin. Misali, idan aka samu likita yayi ta'adi, da aka bincika sai aka samu likitan boge ne, bai kware ba, duk da aka ba za a kashe shi ba, amma dole sai ya biya diya, dole ne, li'annahu muta'addin. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna. Me yasa aka ce ba za a kashe shi ba? Saboda ai akwai izinin mara lafiya kafin shi ya taba shi. Na sannan in ka dubi Subulus Salam a juzu'i na 3, shafin 250, nan ma haka zaka gani. Kamar misali Faidul Qadir, sharhin Aljami'u Sagir, juz'i na 6, shafin 106, man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun. In ka dubi kalmar da annabi ya faɗa a wannan hadisin, man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun wa lam yakun bi tibbi ma'rufa, wannan riwaya guda ce. Man tatabbaba wa lam yu'lam minhu tibbun, akwai wannan lafazi, wanda ya nuna ya iya likitanci alhali ba a san shi da ƙwarewa a harkar likitanci ba. Kaga kenan yana ya gwada cewa yayi karambani.
Walam yusbiq lahu tajriba. Lafazi idan ya zo da larabci, idan annabi ya ce tatabbaba, yana ma'aunin at-tafa'ul. Kalma ta at-tafa'ul tadullu ala takallufi shay'i wa dukhul fihi bi kulfa, kamar ka nuna ka iya baka iya ba. Duk inda kalma ta zo a ma'aunin at-tafa'ul, tana nuna mutum ya gwada ya iya, alhali bai iya ba. Shi yasa annabi ya ce man tatabbaba, kaga kenan wanda ya nuna wa mutane ya iya. Sai annabi ya fassara ya ce walam yakun bi tibbi ma'rufa, alhali ba a san shi a harkar likitanci ba. To idan mutum ya yi irin wannan ta'adi, dole sai ya biya diya. Liman tabbahu bidiyati in mata bi sababihi. Idan mutum ya rasu a karambani na wanda bai kware ba, likitan da bai kware ba, a ƙarƙashin aikinsa sai wani ya rasa rai, babu shakka zai biya diya. Litahawwurihi bi iqdamihi ala ma yaqtul. Me yasa? Saboda mutum yayi karambani, ya tinkari abin da za a iya rasa rai ya aikata. Domin likitanci abu ne wanda ke da kasada, ana iya rasa rai a aikinka. Kaga ya kamata ka jira sai ka samu tabbacin ƙwarewa kafin nan za ka yi wani aiki ga mara lafiya. To sai zama ya tunkari abin da za a iya rasa rai, kuma aka rasa rai. Saboda haka shari'a ba ta lamunta mar ba, dole sai ya biya diya. Wa man sabaqa lahu tajriba wa itqanu ilmin bi tibbi bi akhdhihi an ahlihi fa tabba wa badala al jahd sina'i fala damana alai. Kaga a nan ba wai ana nufin likitan da ya kware ba. Anan annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana akan kwararren likita. Shi kwararren likita ai maganar sada ba ta zo da man tatabbaba ba. Shi yasa annabi ya ce walam yakun bi tibbi ma'rufa. Amma idan mutum likita ne kwararre, sai aka samu yayi aikinsa, ƙarƙashin aikin aka samu rasa rai, fala damana alaihi, babu lamuni a kansa, babu lamuni a kansa. Amma yana cewa qala al-Khattabi la a'lamu khilafan. Wannan ba sabanin fahimta a tsakanin malaman sunna, wanda ya zo ta bayanin al-Imam al-Khattabi, ya zo ta bayanin al-Imam al-Munawi. Duk wannan malaman sunna sun tabbatar da shi. Amma babu malamin da ya warware matsala ta likitanci kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya shi ya bayyana matsaloli da suka shafi likita a littafinsa Zadul Ma'ad. In ka dubi juzu'i na 4 shafin 128, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce al-aqsamu khamsa, aikin likita guda biyar ne. Wato likitocin kana iya kasa su kashi biyar. Na ɗaya, tabibun haziqun, ƙwararren likita, a san'ata haqqaha, ya karanta likitancin ya kai makura kuma ya samu shaidar ƙwarewa ɗin. Saboda haka da ya zo ya yi aiki wa mutum, lam tajini yaduhu, aikin da ya yi babu kuskure, yanda ya kamata a yi aikin haka ya yi aikin. Fatawallada min fi'ilhi ma'zun fihi min jihati shari'i, shari'a ta ba shi damar dama ya yi jinyar marasa lafiya, ya yi abin da aka ce ya yi. To amma duk da haka kasan rai yana hannun Allah. Wa min jihati man yatubbuhu, ta gefen ƙwarewarsa ya yi aiki da ilimin shi, ta gefen mara lafiya ya samu izinin mara lafiya, ya tubuhu talafal aduwi aw nafsi. Amma bayan an gama, gashi ƙwararre ne, ya yi duk abin da za a yi, to amma sai ya zamanto mutumin sai ya mutu. Domin yana faruwa saboda duk ƙwarewar likita ba shi da rai, Allah shi ke riƙe da rai, Allah shi ke riƙe da waraka. Yana iya ƙwarewar ya yi aikin kuma ba a warke ba. Saboda haka a dalilin aikinsa sai mutumin ya mutu. Au zahabu sifatin, ko aka samu na ƙasar wani sashi na jikin mutumin. Wannan shine likita na farko. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce fa haza la damana alaihi ittifaqan. Wannan Ba za a lamunce shi ba sam. Duk malaman sunna sun ce ba shi da wani laifi, ba zai biya diya ba, ba zai yi kafara ba, ba shi da wani laifi. Ya samu ƙwarewar likitancin, abinda ake buƙatar likita ya kai ya kai. Misali, kafin ka yi ma wannan gawa aiki akwai ƙa'idoji, ya cimma sharuɗansu, saboda haka yana da ƙwarewa, sannan ta wajen aikinsa babu kuskure. Wannan shine mutum na farko. Fa inna hasirayatu ma'zunin fi. Don haka a nan babu wani lamuni da za a kama. Shine sai ba da misali kamar wanzami, khatana sabiyya fi waqtin wa sinnuhu qabilun lil khitani. Wanzami yayi ma yaro kaciya, to za a dubi kwarewar wanzami, sai aka samu eh, babu shakka wanzamin ya kware. Na biyu, lokacin kaciyar fa, saboda ba kowane jinjiri za ka yi wa kaciya ba. Akwai jinjirin da halittarsa ba ta ƙosa ta yadda za a taɓa za a sa mishi aska ba, sai a bari sai ya samu ƙosawa, ya zama sinnuhu qabilul lil khitani, shekarun na wannan jinjirin sun kai amar kaciya. Wa a'ta san'ata haqqaha, gashi ƙwararre ne, sannan kuma yayi duk iya abin da zai yi ya ga cewa yayi kaciyan yaron nan lafiya lafiya, amma kuma fatalifal udwu aw sabi, bayan yayi kaciyar sai kaciya take warkewa, yaro sai ya mutu. Wannan wanzami ba zai biya diya ba, saboda ƙwararre ne kuma duk hakkokin da ya kamata a kiyaye yayi. Saboda haka wannan shine likita na farko wanda ba shi da laifi a kai. Kuma ba su kadai ba, hatta mutumin da yake ɗori da wanda ya zamanto yana ma wani sakiya, duk waɗannan suna ƙarƙashin haka. Dan in ka dubi Zadul Ma'ad zaka ga ya tattaro su a ƙarƙashin haka. Yana cewa kalmar likitanci kalma ce da ya zamanto mutane suna amfani da ita a saɓanin yadda mutan farko suka santa. Mutanen farko idan aka ce at-tabib, kar ka ɗauka wai sai likita kaɗai, wanzami shi ma likita ne. Duk wani wanda zai taɓa wani da aska ko kuwa da misilla ko allura wanda za a ce an yi wa mutum sakiya, to babu shakka yana shiga ƙarƙashin at-tabib. Sai likita na biyu. Likita na biyu mutatabbibun jahilun, jahili ne, bai karatu ba, ya yi ƙorafin shi likita ne. Basharat yaduhu man yatibbuhu fatalifa bi. Saboda haka yana gama aikinsa, wancan mutumin sai ya mutu ko ya rasa wani sashi na jikinsa. To a nan hada in aliman majniyu alaihi, idan mara lafiyan dama ya sani annahu jahilun la ilma lahu, wannan likitan jahili ne bai kware ba, wa azina lahu fi tibbihi, amma duk da haka ya mar izini, to lam yabman, ba za a lamunci wannan jahilin ba, saboda ai mara lafiyan da kansa ya ba da dama. Wala tukhalifu hadhihi sura zahir hadis, wannan suran ba ta saba ma zahirin hadisin manzon Allah ba. Ai abin da annabi ya faɗa ya ce abin nan, man tatabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufa, ba a san shi da likitanci ba, amma kuma duk da haka mara lafiya ya ce zo kamin, tunda da izinin mara lafiya, kaga kenan ba zai lamunci asarar da ya faru ba. In alimal majniyu alaihi annahu jahilun la ilma lahu wa azina lahu fi tibbihi falam yadman. Da sanin mara lafiyan, saboda haka ba za a lamunci likitan ba. Wala ya ce amma idan akwai yaudara, to babu shakka wannan likitan dole sai ya biya. Ta ina za a samu yaudara? Za ka samu mutum nurse ne ba likita ba ne, sai ya kama ɗaki a wata unguwa, sai ya rubuta asibiti, wani mara lafiya ya taho ya kwantar da shi, ya ɗauko aska ya kama fiɗa. To kaga a wajen likitoci su kan sun san wannan ɗan ta'adi ne. Don haka kaga an yaudare ka, domin kai jahili in ka dubi kaga an ce asibiti, zuwa za ka yi ka ɗauka kowa ƙwararre ne, alhali mutumin da ya maka aikin a ƙa'ida na likitanci bai kamata yi ba. To saboda haka sai ya biya diya. Saboda me? Ko da yake akwai izininka, amma an yaudare ka, an yaudare ka, wannan yaudarar ta sa dole sai ya biya diya. Likita na uku, tabibun haziqun, likita ne ƙwararre, uzina lahu, Ammar izini, Wa a'ata san'ata haqqaha, kuma ya ba da hakkin da ya kamata a bayar. Lakinnahu akhta'at yaduhu, sai dai yana cikin aikin sai yayi kuskure. Da yawan nan kuskure sai mutumin ya mutu, ko kuma ta'addad ila udwin sahihin fa atlafahu, ya kai ga naƙasa wani gaba. Don za ka samu mutum ya tafi yana da wata matsala, a je ana tiyata, wata matsala sabuwa ta taso. To kaga aikin wannan likita ne, ko da yake ƙwararre ne, ya samu izinin mara lafiya ya masa aiki, amma shi da kansa ya yarda ya yi kuskure, to babu shakka zai lamunci wannan ta'adi. Dama ai shine yasa akwai kisan kuskure. Kisan kuskure ko ka san akwai diyarsa, sannan akwai kafara. Saboda haka dole zai biya diya, kuma dole zai biya, zai yi kafara. Fa haza yadmanu li annaha jinayatu khata'in. Gashi kwararre ne, kuma wannan yana faruwa sosai. Saboda haka yasa in ka dubi allajnatu da'ima, malamai suke nasiha ga likitoci, saboda abu ne wanda babu wanda ya san shi sai kai sai Allah. Ƙwararren likita yana tiyata sai ya yi kuskure, wannan kuskuren in ba shi ba, in ba Allah ba, babu mai sani. To saboda haka in kana da imani, to ka tabbata akwai hukuncin Allah da yake kanka, ka ji tsoron Allah. Har ma malamai suna cewa ya kamata a ce kana da littafi, bayan kowace tiyata sai ka yi rubutu. Wannan naka ne, wannan tiyatar na tabbata na yi ta daidai, babu kuskure, domin idan kana rikodin wannan zai tabbatar maka, zai baka yaƙini akan aikinka babu kuskure. Kaga idan ku akwai ɗan kuskure zaka rubuta, ya ce to gaskiya wannan aikin akwai inda nake ganin an samu kuskure. Bare yanzu da za a ce an gama mutum aiki, wani ya warke, amma daga baya an ce an samu aska a cikin shi. To kaga wannan ba maganan kuskure ba, ganganci ma ya shigo. To sai likita na huɗu, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, at-tabibul haziqul mahiru, likita ne ƙwararre bi sana'atihi, yana da shaidar ƙwarewa, cikakken likita ne, ijtihada. To shi kuma ba aiki ba ne, wani ne ya taho ba shi da lafiya sai ya rubuta mar magani, amma da yake rubuta maganin ashe yayi kuskure bai sani ba, sai ya saka wani magani saɓanin wanda ya dace. Shine aqta'at yaduhu wa ta'addat ila udwin sahihin fa atlafahu. Wannan magani da ya rubuta mara lafiya yana sha sai ya mutu. Sai ya taho ya dubi takardan da shi kansa ya rubuta, sai ya ga ashe ya rubuta masa wani maganin da bai shafe shi ba, kuma ya sani wannan maganin shi ya sababin mutuwar wannan. Mislu an sabaqat yadul khatini ila al-kamra, wannan kuma yana kama da wanzami, wanzami kwararre, an ce zo ka yi kaciya, da ya taho zai yi kaciya sai hannunsa ya goce. Ana samun kuskure ga ɗan adam komai kwarewarsa. Da hannunsa ya goce, maimakon ya yi kaciyar inda ya dace sai ya zabtare al'auran yaro. To a nan ba za a ce don ƙwararre ne zai tafi haka ba. Yabmanu li annaha jinayatu khata'in, za a lamunce shi saboda me? Shi da kansa ya san yayi kuskure. Dama a ka'ida ta shari'a akwai babin ta'adi na kuskure, akwai babin ta'adi na ganganci. Saboda haka kaga likitan nan shi da kansa ya san yayi kuskure. Wannan ya sha faruwa wanda ana ta tambayar mu akai. Zaka ga likita ya rubuta magani, ko ya ɗebi maganin da kansa ya bayar, ko dai saboda yana gyangyaɗi ko kuma wata larura ta sa ya ba da maganin da ba shi ne ba. To idan aka samu ta'adi sai ya lamunci wannan ta'adin. To sai na ƙarshe, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce tabibun haziqun, likita ne ƙwararre, a atasan'ata haqqaha, wanda shi ma ya ba mu aikinsa hakkinta. Amma matsalar da aka samu wanda yana yawan faruwa, za a samu emergency, matsala ta emergency, an yi accident an kawo marasa lafiya, sai a kira ka da zuwa ka ɗora aska ga mara lafiya. Shi wannan mara lafiyan dama ba shi ma da hankali, ya riga ya suma. Yanzu ko dai ka yi kasada ka taɓa shi da aska babu izinin shi, in an yi sa'a ya warke, ko ka yi kasada Wannan kasadar taka ta samar da ceton rai. To ana nan sai mutumin ya mutu. To tun da ya mutu, kar ka ɗauka wai haka kawai shikenan. A'a, wannan tun da babu izinin mara lafiya, ka yi ƙoƙarin ka ceto rai, to babu shakka akwai diya. Amma abin da shari'a ta ce, diyar ba ta kanka, diyar tana kanwa gwamnati da ta ɗauke ka aiki. Saboda ka ita gwamnati za ta ba da diya idan wannan mutumin bai tashi ba. Kaga kenan wanda ya shafi hatta 'yan agaji, saboda ana ce ma 'yan agaji first aid ko a masu ba da taimako na gaggawa. To idan ka je ba da taimako sai mutum ya rasu, aka samu akwai kuskurenka, to babu shakka sai ka biya diya. Amma diyar da yake aikinka akwai yardan gwamnati, ba kai ne za ka biya ba, gwamnati ce za ta biya. Wannan tsari ne na shari'ar Allah saboda a ceci rayukan bayin Allah. Ko da dai an ba da damar mutum ya yi taimako, akwai malamai ma da suke cewa, kamar yadda Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce, idan ta hanyar taimako aka samu salwantar rai, wannan ba za a ce mutum ya biya ba. Akwai malaman da suke da wannan fahimta gaba ɗaya. Misali, idan aka samu emergency case, sai Dakta ya yi iya abin da zai yi, mutumin nan ba a yi sa'a ba kuma aka same shi da kuskure, to wannan kuskuren shine matsalan dama, tunda babu izinin wannan mutumin, tunda babu izinin shi mara lafiya din. To sai suke cewa tun idan aka ce ai dole mutum zai biya diya, kaga da yawa ba za su ma ba da taimako din ba idan an samu matsala da ake bukatan taimakawa. To shari'a bata ce shi da kansa ne zai biya ba, an ce hukuma ita za ta biya. Saboda haka wannan shi yake nuna maka idan ƙungiya ba ta da rijista to akwai hatsari. Domin idan ɗan agaji ya yi wani abin da ya sababin mutuwar wani a halin kuskure, shari'a ba ta ɗauka akan cewa ɗan agaji ne, a'a, niyyarsa taimako ne, sai ya biya diya. Me yasa aka ce a samu izinin hukuma? Domin ita hukuma ba za ta ma yarda kai ɗan agajin ba ne sai ta tabbata ka cimma sharuɗa. Allah ya samu gani. Saboda haka yasa ba ma agaji kaɗai ba, abin da ya shafi sojoji, ya shafi jami'an tsaro, ya shafi likitoci, duk wannan babin yana ƙarƙashinsa. In ka dubi Zadul Ma'ad, Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi magana mai faɗi akai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.